Magana da nake so in ɗanyi, kuma maganan ma ya dace da maudu'in hadithul bab, shine matsalan da muka yi magana a ciki a cikin watan Ramadan na maganan aiki don kusantar da al'umman musulmi da junansu. Da yawan mutane sun fahimci maganar, da yawa ba su yi isti'abin abin da ake nufi da maganar ba. Wato, a wajibin aiki don kusantar da al'umman musulmi da junansu shine wajibi mafi girma a ganinmu a matsayinmu na al'umma da yake wuyanmu. Amma ba yana nufin cewa ba a yi ba ne. Ba yana nufin cewa ba a yi ba ne. Akwai masu aiki ƙwarai da gaske don tabbatar da wannan yanzu haka a duniya, a ƙasan nan da sauran ƙasashe. Akwai ƙungiyoyi da mu'assasat wanda suna ƙoƙari ƙwarai. Ina yawan ba mutane misali cewa da a ce duka jihohi za su kwaikwayi abin da jihan Adamawa da Taraba, wanda asali Gongola aka fara yi, daga baya da aka raba kowace jiha ta je ta ci gaba da nata, na abin da suke kira Muslim Council, wanda yake majalisa ne na al'umman musulmi, a wanda kusan shine majalisan koli a waɗannan jihohin na duk abin da ya shafi al'umman musulmi a nan ake zartarwa. Kuma ya ƙunshi mabiya mabambantan fahimta na musulunci, duk da ba a buɗe shi ba, da yake ka san mu musuluncinmu na Najeriya na sunni ne, saboda haka ana ba da ƙofa ga waɗanda ba sunni ba. To mu daga cikin abin da za mu yi, za mu faɗaɗa har fiye da wannan. Watan duk wanda yake musulmi ne, sunan musulunci ya sifan musulunci da suna ya hau kansa, to yana cikin wannan da'irar, yana cikin wannan Muslim Council din. Shi ma wannan din ba sabon aiki ba ne, akwai mubadarat da yawa. Mun yi wata tafiya a wasu shekaru da suka wuce, akwai wakilan salafiya ko izala, ko ka ce salafiya, duk dai sunan da zaka kira. Akwai wakilan ɗariƙa, akwai wakilan shi'a, shi'a ma har kala uku. Akwai wakilan shi'an haraka, akwai wakilan shi'an asakalai, akwai wakilan shi'an, ina jin ko ar-rasulul azam sunansu, wata mu'assasa ce. Duka waɗannan haka aka haɗa aka yi tafiya da sunan wato a mu je Sudan mu yi kwanaki, mu haɗu da manya-manyan wato hay'at na addini na ƙasan Sudan, ina zaton 2019, don kawai mu ƙara koyo yaya ƙasan Sudan suka yi da saɓani tsakanin mabambantan fahimta na addini, kuma yaya suke zaune lafiya da junansu duk da saɓanin da suke da shi na fahimtar addini. Tafiya ce da aka yi aka mai girma, wato cikin ma'anoninta aka shiga wurare muhimmai, aka zauna da manya hay'at na ƙasan Sudan a ƙarƙashin wata mu'assasa ta hiwar da zaman lafiya ta musulmai da take Kaduna. To kuma wanda ya shugabanci tafiyan mataimakin babban sakatare general ne na Supreme Council for Islamic Affairs. Abin da nake so in ce, wato abu ne wanda dama ana yi, dama ana yi, mutane suna ƙoƙari da yawa ƙwarai da gaske, akwai wanda suna ta aikace aikace a ciki. Da haka me muke so mu yi? Abin da muke so mu yi, yin wasali ga rubutun da ba wasali, sanya rayuwa ga wato jukkunan da suka suma ba su mutu ba, tashin waɗanda suke bacci da dukkan damammakin da muka samu ta hanyar shirya tarurruka na kusantar da juna, manyan tarurruka na jagororin mabambantan tawa'if, ta hanyar tazawur, ziyarce-ziyarce tsakanin shugabannin da mabiya mabambantan tawa'if, A shikenan, yau muna wannan masallaci, sai mu ce kamar yanzu misali akwai muna da mu'assasan mu ta Qafilatul Mahabba, wanda cikin sanannan ayyukan su sukan tashi kawai rana su ce yau za mu je sharan masallacin ƙungiya kaza, wanda sabanin nasu ƙungiyar tasu ƙungiyar, za mu je yau, za mu je mu taya mutanen masallaci kaza gyaran masallacin su da sharewa da wankewa. Wannan dai ba kawai don sada zumunci ne da karfafan yan uwanta tsakanin al'umman musulmi. To daga cikin irin waɗannan abubuwan, wannan tazawur ɗin da ziyarce-ziyarcen ma'aika ko kafila ma tana wannan ƙoƙarin na ziyarce-ziyarce, a ziyarci wannan malamin na ƙungiya kaza, a ziyarci wannan malamin na ƙungiya kaza. Ba ziyaran istimdadi ba ne, balle dan uwana ya ce min ga zance ga magana. Ziyara ce ta silatul rahim, arrahimul islamiyyatu, rahim ta musulunci ta Annabi Muhammad da ya haɗa ta Islamu, wanda wannan babu abin da zai tada shi. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka a ƙarfafa wannan, a ƙarfafa hiwa, zaman tattaunawa, a riƙa ɗauko masail. To ku aƙidan ku kun tafi akan kuna faɗin abu kaza, to me kuke nufi da shi? Me kuke nufi da shi? Ina hujjan ku cikin wannan abin? Tare da girmamawa, ba gardama ba, akan ƙa'idojin hiwar da malamai suka aje, wanda mun san ƙa'idojin hiwar. Daga ciki suna cewa ma baka zaka isa a ce zaka iya hiwar ba har sai in ka fi son gaskiyan ta fito a bakin abokin tattaunawanka fiye da kai, har sai idan zaka yi wannan nasihan a cikin sirri fiye da yadda za ka yi a ciki a bayyane, da dai ka'idoji wanda al-Imam Ghazali ya kawo su wajen guda takwas ko fiye da haka ko a cikin Kitabul Ilmi dinsa. To mu ginu akan irin waɗannan usus ɗin, mu riƙa hiwar billati hiya ahsan, mu riƙa tattaunawa. Shi yasa lokacin da na yi magana akan tattaunawa na ce za a nisantar da shi daga duniyan social media da ɗauka da menene, ba dan komai ba, dan a nisantar da amawa daga mawdu'at ɗin da suka fi ƙarfinsu. Daga cikin manyan abin da ya haifar da hayaniya da ruɗani cikin al'umma, wasu kuma da gangar suke yi, da gangar suke yi, wasu na yi ne da gangar dan ba su san mutumin da ya magana, don haka bari a ruɗa amawa a kansa, sai a nuna ma amawa ya zo da wani abu daban, abin da ga yanan a cikin littafi shi suke karantawa suke karantarwa, amma tun da dai wane ne ya faɗa, bari a nuna mutane kaman wani addini sabo ya zo da shi. Ina fatan mun fahimta. Wasu kuma suna yi akan jahilci ne. To koma dai kan menene, masana su koma gefe su tattauna abubuwan a ilmance, a ilmance. Menene ilimi ya ce akan wannan? Menene ƙa'idoji? Domin shi al'ilmu rahimun baina ahlihi, shi ilimi shi kanshi wani zumunci ne a tsakanin ma'abotansa. Idan ka ga malami da malami ana gaba, to kan wata maslaha ta duniya ne, an sauka daga ainihin turban abin da ya kamata ne. Amma in dai malami da malami ne, to ya kamata ya zama akwai wata ƙauna tsakaninsu, saboda akwai wani zumunci na ilimi da ya haɗa su. Ko? To mu raya wannan zumuncin na ilimi, mu raya wannan rahim ɗin na ilimi, a zo a tattauna abubuwan nan da buɗaɗɗen zuciya, mu daina hukunci akan niyoyin mutane. Yana bani mamaki ƙarfin halin mai cewa kaza yake nufi, yana bani mamaki. Ni tun ina ƙarami wannan na bani mamaki. Ka zo mutum ya magana ka ce wai kaza yake nufi, munafiki ne, kaza yake son cewa. Haba, halla shaqqaqta an qalbihi, fasa zuciyan shi kai kaga kazan nan yake nufi. Kawai ka riƙa hukunci akan niyyan mutane, niyyansa kaza ne. Ka bar shi da abin da ya faɗa mana. Shari'a ba ta ɗaura maka fiye da abin da ya faɗan nan da abin da ya aikatan nan kai hukunci da shi ba. Amma me yake nufi na Allah ne, shi dai zahirin shi ne Allah ya maka umarni kai hukunci da shi. Umirna Allah kuma bidawahir, wallahu yatawalla sara'ir. Ko? To amma kawai saboda munanta zato, mun gina rayuwa akan dole sai mun munanta wa ɗan uwanmu musulmi zato. Kuma wannan yana cikin abin da yasa, a'udhu billahi min kalimati ana, ni nake da jama'a da yawa suke da damuwa da ni, saboda yanda suke so sai an fahimci khasm. Ba na iya fahimtar khasm ɗin a haka. Kullum ina fahimtar khasm daga abin da shi kansa ya faɗa akan kansa, ba ruwana da mai wani ya ce akan shi.
Idan zan magana akan malami, ina ƙungiya A misali, zan magana akan ƙungiya B, to zan binciki me malamin ƙungiya B ya ce akan wannan abin, zan dogara da shi. Amma in ce a'a, wai ni da maganan malaman ƙungiya A zan hukunci akan ƙungiya B, a'a. A'a.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله ولا شريك
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
له. الله أكبر،
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. Alhamdulillah. To inda tambaya ɗaya biyu sai mu bar abin da ya rage. Na'am, akramaka Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Budurwa sai ta yi abin da dai Allah ya hana, sai ta samu juna biyu. So to ‘yan uwanta, yayunta da ‘yan uwa, gudun kar mahaifiyansu tsohuwa ce, to kuma tana da hawan jini, sai suka je ba da sanin mahaifiyansu ba, ba su gaya mata ba, sai suka je suka zubar da miji, sai suka aurar da ita. So tambaya na shine, shin abin da suka yi nan ya yake a musulunci, yanda an ce kuma ya kai wata kusan 5?
Sun yi kurakurai da yawa. Sun yi kurakurai da yawa a ciki. Ya danganta da lokacin da aka zubar da cikin, girman laifin, amma dai laifi ne in general. Na biyu kuma, shi wanda suka aura masa sun cutar da shi. Idan ba ya san ga wace irin mata ya aura ba, sun cutar da shi. Abin da ya kamata shine abin da shari'a ta tanada, wato laifi dai an yi laifi, a hukuncin da shari'a ta tanada akan laifi. A buɗe ƙofan zubar da ciki bayan an yi cikin shege, watan fitinar da ke tattare da buɗe wannan ƙofar ya fi girma akan fitinan da ke tattare da bari a haifi ɗan a ƙazance. Ka fahimce ni?
So dole a yi muƙarana tsakanin maslahan mafsadan da ke cikin guda biyu. Buɗe wannan ƙofan ƙofa ne da za ta zama ƙofan fasadi mai yawa. Shi yasa shi Ibnu Taymiyya, babban malami, Allah ya ji kansa da rahma, a yayi fatawan cewa a irin wannan yanayin za a iya masa aure da shi da wanda ya yi mata ciki. Ka fahimce ni?
Na'am.
Za a iya masa aure da wanda ya yi mata ciki.
Na'am.
Shikenan, idan da za ta zo da ɗan ma bayan wata 6, to shikenan ya zama ɗansu ma na aure.
Na'am.
Ya zama alwaladu lil firash.
Na'am.
Ina fatan ka fahimta.
Na fahimta.
Wallahu a'lam. Na'am.
A batun haɗin kai da ka kawo, kana ga fahimtanka me yake jawo wahala wajen wasu ɓangare su ƙi karɓan irin wannan?
Da kyau. Ya yi tambaya mai kyau. Ya ce a fahimta na me yake jawo da ne maganan haɗin kai, me yake jawo wasu ɓangare su ki karɓan maganan haɗin kai? Dalilan na da yawa. Ba zan iya amsa su abin da ya rage na lokacin mu kafin sallah ba. Amma na san abin da kake so in ce kawai san rai. To san rai, a ba shi kaɗai ba ne. Ba shi kaɗai ba ne. Ba san rai ne kaɗai ba. Wato ya danganta da ma'aunan da yawa ne. A ɓangare kaza kaza yake haifarwa, ɓangare kaza kaza yake haifarwa. San rai abin da aka sani ne, so ba zan daɗe cikin magana a kansa ba. Daga ciki almarja'iyyatu diniya, wato mutum abin da ya saba da shi ya saba karantawa yana zaton shi kaɗai ne addini. Bai da faɗin fahimtan cewa akwai wata fahimta. Yanzu kafin a zo da hayaniyan cakuɗa mazhaba ɗin nan da sauransu, a zo da abin da ya saba da malikiya cikin abubuwa, ai da yawa in mutum ya zo ya yi sallah ya saba da mazhaban malikiya sai ya ga kamar ma wani abu ya yi daban ba sallah ba. Kar ka manta a ƙasar nan kan karanta bismillah a Fatiha da qabdu har yaƙe-yaƙe an yi kan qabdu. Ko? Kaga yanzu ana gaya ma mutumin wannan zamanin an yi lokacin da kan qabdu za a iya rufe masallaci, za a yi faɗa, za a yi kaza, zai ga abin wani bako, kabdun kawai da sadlu, saboda yanzu abin ya zama an saba da shi. Amma lokacin su da yake sadlun suke aka yi kabdun sai kamar wani abu ake yi ba sallah ba. Ka gane? To ɗan adam abin da ya saba da shi, abin da ya saba da shi sai ya riƙa ganin kaman abin da ba wannan ba ba addini ba ne. Saboda irin karatun da ya saba da irin littafan da ya saba marja'iyansa. Saboda haka yana cikin daga cikin ƙoƙarin da muka fi yi a rayuwa a ɓoye, ko da bai kamata in faɗa wata na ce a ɓoye ne. Wato haɗa mabambantan fahimta akan wasu littafai, ƙoƙarin da wane da yake ƙungiya A, da wane da yake ƙungiya B, da wane da yake ƙungiya C, duk su zama sun karanta wasu littafai. Idan duk suka karanta waɗannan littafan, to fahimtansu zai kusanci juna, ko sun sani ko ba su sani ba, saboda abin da wannan ke faɗi wannan zai gane don me yake faɗa, don ya san abin da ya dogara da shi yake wannan magana. Ka gane? To shi yasa muka muhimmanta wasu abubuwa, karantar da wasu ulumul ala da wasu abubuwa da wanda an fi shekara 20 ana wannan ƙoƙarin, kuma muna zaton an yi nasara da yawa gwargwado a ciki. To wannan yana cikin manyan dalilai, yana cikin manyan dalilai. Saboda haka sai mutane su riƙa ganin ai idan mutum ya zo da wani abu saɓanin abin da suke kai, kaman ba addini ya zo da shi ba. Watan kasa bambance menene aulawiyat, ko mu ce menene awwaliyat, menene sanawiyat a cikin addini, menene ababen ƙaddamarwa, menene ababen da za a mai da su baya, menene abin da ya kai a saɓani a ciki ya haifar da tada jijiyan wuya, menene ababen da saɓani a ciki ya kamata mu kwantar da hankalinmu kar mu tada jijiyan wuya saboda shi. To duka wannan su ne abubuwan. To duka wannan yana da alaƙa da sa'atu sadri, faɗin zuciya, faɗin fahimta, yawaita karatu da sauran abubuwa da yawa.
Ina fatan ka gane, abu da yawa ne suke haifar da a wannan. Sannan kuma da sabo, abin da mutum ya saba da shi, yana ganin bakon abu, wato abin da yake sabanin wannan bako kawai kaman bata ne, kaman ba addini ba. Yadda mu a nan nahiyar misali muke ganin mutumin da ya bar wasu abubuwa da yake kan malikiyanci a fiqhu ko ash'ariyanci a tauhidi ko aqida, muke ganin shi kaman ba ya zo da wani abu daban ba musulunci ba. To haka in ka je wara annahari kuma zaka samu su mazhaban Hanafiya ne, mazhaban su na fiqhu, mazhaban maturidiyya ne, mazhaban su na aqida. Saboda haka su kuma sabanin wannan ne suke ganin an zo da bakon abu. Kuma an yi lokacin da har mazhabobin fiqhun nan ba su iya bin juna sallah. Da an yi wannan har a Ka'aba, har shekaru ba wasu masu yawa ƙwarai ba, shekara ɗan ɗari kaza haka, ya an kai a Ka'aba ana yin sallah huɗu. A Ka'aba fa, wajen da gaba ɗaya zukatan ya wajaba su haɗu, wajen da yake shine symbol na haɗuwa, ana sallah huɗu. Malikawa za su yi nasu, Shafi'awa za su yi nasu, saboda suna jin kaman ba Malike ba zai iya bin ba Shafi'e ba, ko ba Hanbali ba zai iya bin ba Hanafi ba. Ina fatan ka fahimta. Yanzu in kana bin tarihi, yanzu har su al-Imam al-Bukhari nan, Allah ya masu rahama, ya yafe mana, ya yafe masu, har su al-Imam al-Bukhari ala jalalati zamanin su yanda suke kallon Ahnaf, in ka ji suna cewa ashabul ra'ayi ko ahlul ra'ayi, suna tsine masu, suna la'antan su, suna kaza. Da fa malaman Hanafiya ake yi, ba wani abu ne ashabul ra'ayin nan, ƴan mazhaban Hanafiya ne ba. Su ne a lokacin ake wa wannan tsinuwan fa kaman kafirai. Ban san ko ka fahimta ba. To wannan maganar tana da faɗi. In ka ji ana ahlul ra'ayi, ahlul ra'ayi a ƙarni na biyu zuwa ƙarni na uku, to ana yi da Hanafiya ne, malaman mazhaban Hanafiya, mutanen Iraq. Amma in ka ji ana magana akan, sai ka ɗauka ana magana akan wasu annihalul alfiraqud dala ne. To duka wannan dai yana dangantaka ne da yanayin bi'a da yanayin saƙafa da abubuwa da yawa, da kuma rashin matsala. Ka san ɗan adam in bai da matsala sai ya ƙirƙiri matsala. Ina yawan gaya wa 'yan uwa, zai zama ƙarshen magana, ga lokacin sallah yayi. Ina yawan faɗa musu wani kissan wani abu da ya faru a gidana a Zaria shekara ta 2009 zuwa 2010. Na ji yara suna fira ta window, maganar ta yi min tasiri a raina. Da suna fira sai ɗaya yana magana yana irin nuna 'yan ƙungiya kaza suna kaza kaza ba kyau, suna kaza kaza ba kyau. Sai ɗayan yake cewa ɗan Jos ne. Daidai lokacin ina jin 2010 ne ko 11 ko 10 ɗin dai an yi wani fada a Jos. Sai yake cewa kai mu da Allah duk wannan ba shine a gaban mu ba yanzu. Ya me zai haɗa kan al'umman musulmi shine a gaban mu, saboda an yi faɗan musulmai da wanda ba musulmai ba a Jos a wannan 2010 ɗin ko 9 ko 10. 10 ne ko a 2000 yawa an dai faɗa da wannan lokacin. Saboda haka hankalinsu sai ya dawo jikinsu. To idan ba ku da matsala sai ku ɗauki abin da ba matsala matsala kan ijinu da jalsatul istira sai a raba masallaci a fito da takobi. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.